Kasuwan hannun jari a ƙasashen Turai da nahiyar Asiya sun farfado. Hukumar Tarayyar Turai ta amince da matakin Jamus na bada tallafi a makamashin da ake sabuntawa. An gabatar da ayar dokar rusa Majalisar Dokokin Isra'ila domin kiran sabon zaɓe. A wannan Laraba kasuwannin hannun jari da ƙasashen Turai da nahiyar Asiya sun ɗan farfado sakamakon samun labarin jirgin ruwan Koriya ta Kudu ɗauke da ɗanyen man fetur wanda ya wuce ta mashigar ruwan Hormuz da Iran ta killace, inda haka ya haifar da fata kan kawo ƙarshen takaddama tsakanin Amurka da Iran da ya kai ga rufe mashigar ruwan. Tun farko shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana janye ci gaba da yaƙi da Iran sakamakon kira daga ƙasashen yankin Gulf da suka nuna yiwuwar samun matsaya tsakanin ɓangarorin, abin da ke ƙara haifar da fata na samun zaman lafiya domin ci gaba da samun makamashi daga wannan yanki mai tasiri kan samar da makamashin man fetur da sauran ma'adanai a duniya. Hukumar Tarayyar Turai ta amince da matakin gwamnatin Jamus na bada tallafin kimanin euro biliyan 1.5 a ɓangaren makamashin da ake sabuntawa domin rage fitar da iska mai illa ga muhalli. Wannan saka hannun jari na daga cikin matakan ƙasashen Turai na rage amfani da makamashi mai gurɓata muhalli. Za a kwashe tsawon shekaru 10 wajen ba da tallafin kuɗin na gwamnatin Jamus ƙarƙashin tsauraran dokokin Tarayyar Turai. Ministar kula da tattalin arzikin Jamus, Katharina Reiche, za ta kai ziyara zuwa ƙasar China cikin mako mai zuwa, inda za ta yi tattaunawa ta siyasa tare da halartar taron shugabannin 'yan kasuwa da masu masana'antu. Kamar yadda mai magana da yawan ma'aikatar ya tabbatar a wannan Laraba, ita dai Rashe za ta yi tafiyar zuwa China tare da wakilan kimanin kamfanonin Jamus 40. Wannan na zuwa lokacin da China take ƙara zama mai tasiri wajen hulɗa ta tattalin arziki tsakanin ƙasashen duniya. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Laraba majalisun dokokin Faransa sun amince da Emmanuel Moulin a matsayin sabon gwamnan babban bankin ƙasar, inda ya samu kuri'un da ake buƙata duk da turjiya da ya fara fuskanta daga ɓangaren 'yan adawa. Haɗin gwiwan kwamitocin kuɗi na majalisar wakilai da ta dattawa duk sun amince da Moulin a matsayin sabon gwamnan babban bankin ƙasar. Tun farko shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya buƙaci majalisun dokokin ƙasar su tantance Emmanuel Moulin da ke jagorancin ɗaya daga cikin manyan bankunan ƙasar kuma tsohon na hannun damarsa a matsayin gwamnan babban bankin. Shi dai Moulin yana da ƙwarewa da sanin makamar aiki kamar yadda ake buƙata, amma tun farko ya fuskanci turjiya ne daga 'yan adawa. A wannan Laraba, Majalisar Dokokin Isra'ila ta kaɗa kuri'a a mataki na gaba game da daftarin dokar da gwamnatin Firaminista Benjamin Netanyahu ta gabatar na gudanar da zaɓe kafin ƙarewar wa'adin gwamnatin. 'Yan majalisar dokoki 110 daga cikin 120 suka amince da matakin na kiran zaɓen. Tuna aka baiwa kwamitoci uku na majalisar dokokin ƙasar rubutaccen ayar dokar domin matakin ƙarshe na tantancewa. Duk lokacin da aka amince da ayar dokan cikin kwanaki 90 za a kira zaɓen. Tun farko an tsara gudanar da zaɓen ranar 27 ga watan Oktoba, lokacin da wa'adin majalisar ke kawo ƙarshe. Gwamnatin Isra'ila ƙarƙashin Firaminista Benjamin Netanyahu tana fuskantar matsin lamba da rarrabuwa tsakanin jam'iyyun da ke cikin gwamnatin haɗaka, abin da ke nuna yiwuwar rushewar gwamnatin gabanin zaɓe. Hukumar Lafiya ta Duniya ta tabbatar da cewa sabon nau'in cutar Ebola wanda ya ɓulla tuni ya kama fiye da mutane 600, yayin da ake kiyasin cutar ta hallaka wasu mutanen kusan 140. Hukumar ta ce cutar tana iya zama bala'i a ƙasashen Afirka da ta ɓulla zuwa yanzu. An dai tabbatar da cutar ta sa ɓulla a ƙasashen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Uganda. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce akwai yiwuwar ƙarin samun masu kamuwa da cutar. Wannan na zuwa lokacin da hukumar Tarayyar Turai ta ce zai wuya a samu yaduwar cutar ta Ebola cikin ƙasashen na Turai. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ka, Abdullahi Tanko Bala.
Tun gaida Suleiman Babayo wanda ya fassara kuma ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yau za a ji cewa hukumar tsaron Najeriya ta bayyana cewa hare-haren haɗin gwiwa tsakanin sojojin Najeriya da rundunar Africom ta Amurka sun yi wa mayaƙan ISIS da ISWAP mummunan illa a yankin arewa maso gabashin ƙasar. A Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo kuwa majami'u ne ke ƙara ƙaruwa akai-akai, wanda yawan adadin da aka samu ya tada hankalin hukumomi. To ma za mu faro rahotanni ne daga tarayyar Najeriya da kuma batun siyasa. Jam'iyyar adawa ta NDC ta tsayar da Peter Obi a matsayin ɗan takararta a zaɓen shugabancin Najeriya da za a yi a watan Janairun baɗi. Kwamitin tantance 'yan takara na jam'iyyar ya zartar da wannan matsayi. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Haƙar Mr. Peter Obin dai ta cimma ruwa bayan kaiwa ga wannan mataki na zama ɗan takarar neman shugabancin Najeriya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ta NDC, inda ya zama ɗan siyasa na farko a Najeriya da ya samu tabbacin zama ɗan takarar neman shugabancin ƙasar a siyasar da ke kaɗawa yanzu. Mr. Sam Egwu shine shugaban kwamitin da ya tantance Peter Obi.
He was the only one candidate who is eminently qualified.
Ya ce shi kaɗai ne ɗan takarar neman shugaban ƙasa kuma ya cancanta saboda ya cika ƙa'idojin da jam'iyya ta gindaya. Ya ma kuma cika ƙa'idojin dokar zaɓe ta Najeriya da ma tsarin mulki. Don haka muka ga ya cancanta ta kowane fanni, shi yasa muka amince da shi.
He was cleared.
Mr. Peter Obi dai bai taɓa ɓoye kwaɗayinsa ba, inda a lokuta da dama ya sha nana ta cewa ba zai amince da matsayin mataimaki ga duk wanda za a yi tsaya takara a kowace jam'iyya ba. Wannan ya sanya ƙulla ƙawance da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin mataimakinsa. Mr. Peter Obi dai na cikin murna da farin ciki ganin ya kai ga wannan mataki, inda ya bayyana cewa.
Party opened up their expression.
Ya ce jam'iyya ta buɗe ƙofar sayan takardar neman sha'awar takara na neman shugabancin Najeriya. Ni kaɗai na sayi wannan takarda a matakin neman zama ɗan takara. Kuma jam'iyya ta bayyana haka, iyakar magana ke.
That's it.
Samun nasarar kaiwa ga wannan mataki da Obi ya yi ya sauya lissafin zaɓen Najeriya, musamman ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a jam'iyyar da ke mulki ta APC. Domin Obi na da cikakken goyon baya a tsakanin 'yan kabilarsa ta Igbo da ma yankin kudu maso gabashin Najeriya. Farfesa Abubakar Umar Kari masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar Abuja.
Na farko dai zai fuskanci babban ƙalubale daga shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ba makawa shine jam'iyyar take karagar mulki ta APC za ta tsayar a matsayin ɗan takararta. Sa'an nan Peter Obi zai fuskanci ƙalubale daga wurin Atiku Abubakar, da alamu shine ɗaya jam'iyyar ta adawa ta ADC za ta tsayar. Don tawa babban kalubalen da Peter Obi zai fuskanta shine a wannan lokaci mai yawa siyasar addini ba za ta yi tasiri ba kamar yadda ta yi a 2023.
Ko mai ce makomar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da suke kawance da Peter Obi a wannan tafiya da ake a yanzu? Malam Hashim Suleiman shine jagoran tafiyar Peter Obi da Kwankwaso arewa maso yammacin Najeriya.
Dama ita wannan jam'iyya tamu ta NDC, cikin ikon Allah, ta kai takararta kudu maso gabas ta tarayyar Najeriya, sannan kuma ta yi zoning wannan mataimaki zuwa yankinmu na arewa. Saboda haka wani abun alfahari ne, kuma muna addu'a Allah ya sa shi mai girma Peter Obi ya ɗauki mai girma Sanatar Musa Kwankwaso domin su ci gaba, su ci gaba a ƙasar nan.
Har zuwa yanzu dai akwai rashin tabbas akan yadda jam'iyyun adawan Najeriya za su tunkari zaɓen na ƙasar saboda rabuwar kawuna da suke fuskanta, duk da suna ikirarin cewa idan an kusa zaɓe za su iya haɗewa wuri ɗaya domin su tabbatar da sun karɓi mulki. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna tare da Najeriya, inda hedkwatar tsaron ƙasar ta bayyana cewa hare-haren haɗin gwiwa tsakanin sojojin Najeriya da rundunar Africom ta Amurka sun yi wa mayaƙan ISIS da ISWAP mummunan illa a yankin arewa maso gabashin ƙasar, inda kashe mayaka sama da 175 tare da lalata muhimman cibiyoyinsu. Wakilinmu Alamin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Daraktan yaɗa labarai na hedkwatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Sama'ila Uba ne ya sanar da samun wannan gagarumar nasara a wata sanarwa da ya fitar, wacce ta ce hare-haren sama da na ƙasa sun yi wa ƙungiyar babbar illa tare da rage ƙarfinta na kai hare-hare a yankin tafkin Chadi. Sanarwar ta ce hare-haren sun kuma hallaka wasu manyan kwamandojin ƙungiyar da ake zargi da jagorantar hare-hare da ɗaukan sabbin mayaka da suka hada da Abdul Wahab da Abu Musa Almangawi da Abu Almuthanna Almuhajir, wanda ake zargi da jagorantar hare-hare da yada farfaganda ga ƙungiyar. A iya cewa wannan nasara da sojoji suka samu tare da haɗin gwiwar ƙasar Amurka ka iya yin tasirin rage hare-hare daga ɓangarorin mayaƙan, musamman ganin ƙasar Chadi a nata ɓangaren tana yakar su gadan-gadan, inda suke shigowa Najeriya suke gamuwa da ajalinsu saboda matsin lamba daga sojojin Najeriya da ƙasar ta Amurka. Wasu daga cikin al'ummomin yankin kamar Malam Ibrahim Musa sun bayyana jin daɗinsu tare da fatar nasarorin za su ɗore domin zaman lafiya ya wanzu.
Alhamdulillah, mun ji daɗin maganar nan sosai da muka ji. Wallahi Allah ya taimake su. Da haka ake yi matan da jimawa Najeriya tana yi, ita ma Chadi suna yi, sauran makwabtan mu su ma suna haka. Abin zai za samu sauƙin Allah da za mu samu a yi noma, mutane za su zuwa garukan su a sauƙaƙe, za mu samu sauƙin rayuwa. So Allah ya taimake su, gaskiya mun ji daɗin hakan sosai, Allah ya taimake su.
Masana tsaro kamar Kyaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya na ganin irin wannan haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Amurka na ƙara matsa lamba kan ƙungiyoyin masu wuta da ƙayar baya a yankin tafkin Chadi.
Wannan nasara ta samo asali ne daga abubuwa da dama da suka haɗar da kamar wannan haɗin gwiwar ƙasashen yankin tafkin Chadi, musamman matsin lambar da sojojin Chadi suke wa 'yan ta'addan yankinsu, wanda ya rage musu mafaka da hanyoyin zirga-zirga. Sannan kuma akwai bayanan sirri tsakanin Najeriya da Amurka wanda ya taimaka wajen gano sansanin ISWAP da kuma Boko Haram cikin sauri. Sannan amfani da sabbin kayan yaƙi da sa ido ta sama kamar drones da air surveillance ake ta amfani da su.
Sai dai akwai wasu masana da masharhanta kamar Farfesa Lawal Jafar Tahir na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu da ke fargabar kada ya zama siyasa ce ko kuma neman gindin zama yasa ake matsa kaimi a wannan lokaci.
Kar ya zama siyasa, saboda kaga yanzu gashi an saka zaɓe a gaba, kuma gwamnati tana ta ƙoƙari ta ga tayi wa mutane abin da suke so su gani. Idan ya zama na siyasa ce, bayan an ci zaɓe abun kuma zai ƙara koma gidan jiya. Kaga wannan al'amarin bai kyau ba. Abu na biyu kuma, ana kuma jin tsoron kar ya zama na saboda kwanakin baya zaka ga akwai korafi ta ko ina akan cewa zuwan sojojin America babu alheri a ciki. To kaga yanzu wannan operation din zai iya nuna cewa to ai zuwan sojojin America yana da matuƙar tasiri tun daga abin da suke faruwa.
Da dama dai na fatan nasarorin su ɗore, musamman ganin sojojin sun ce sun lalata wuraren binciken mayaƙan da ma'ajiyar makamai da cibiyoyin adana kayan aiki da kuma hanyoyinsu na samun kuɗaɗen shiga wanda da su suke amfani wajen gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Da masararo, waɗannan rahotanni suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Numadalla, a jamhuriyar Nijar al'ummar ƙasar na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da dokar ƙayyade farashin kuɗin haya da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ɗauka a farkon makon nan. Sai dai ana samun mabambantan ra'ayoyi akan batun, kamar da za ku ji a cikin rahoton da wakilinmu Isu Maman ya aiko mana.
Yanzu haka wannan batun shine ke sahun gaba a hirarrakin da 'yan ƙasar ke yi, imma a kafofin sada zumunta ne ko kuma a gurarensu na hira, bisa ga wannan dokar da al'ummar ƙasar ta jima tana dako. Ko da yake dokar da yana zaman hawan hawa ne, in ji Ma'azu Bazo, masharanci al'amuran yau da kullum.
A cikin wannan tsarin din mun ga gida ɗaki ciki da falo ɗinsu an tsaida shi daga jika 15 zuwa abin da ya kai jika 40. Wannan shine a platform kenan, ƙarshe kenan da aka wuce jika 40. Komi ko ka sami shi gidan ɗin, in dai ciki da falo ne kawai, to da wuce jika 40. Ƙasa ko ƙaramin haya shine an sa jika 15, babban haya wanda shi na top ɗin jika 40. Sa'an nan wancan tsari na biyu wanda aka ce ma ɗaki biyu da falo, Wanda shi ma kuɗin sun kama daga jika 40 har zuwa jika 80 idan ya yi tsada. Tunda kasan darajar gidan haya ya danganta daga anguwa da kuma qualité na gidan ɗin.
Ga Alhassan Abubakar Jimo, mai magana da yayun ƙungiyar MPCR mai rajin yaƙi da tsadar rayuwa, ya ce wannan dokar za ta taimaka wa ma ga rage cin hanci da rashawa har ma da wasu halayen bera daga wasu ma'aikatan gwamnatin.
Wanga mataki da gwamnati ɗauka, muna ma Allah godiya, kuma muna na'am da wanga abu da ɗauka. Yau a ce gida chambre salon ko do chambre salon jika 30, babu ruwa, babu wuta. Ya kamata ce su ma su rage su komo jika 15, sai a samu walwala. Jan ma'aikata sai su samu gidaje kamar masu sauƙi gare su, kamar shi na kawo kamar rage ma détournement ko wani sata da su ma'aikata. Saboda yau in ka ga mutum ya ce maka shi ɗauki gidan jika 150, 200, ka salarkin jika 300 ko 200, ya za ka ɗauka gidan jika 150 ko 100? Kenan dole na kai wani ma'aikaci dole sai ka wata détournement dan ka samu ka kare wancan wuri. To gwamnati ita ma ya kamata a ce ta yi site wurare nata in akwai hali yi ne, dan saboda a samu ƙananan ma'aikata su ɗauki haya ko da jika goma goma na wuri.
To sai dai a lokacin da yake tsokaci akan matakin, Malik Saleh Abira, ɗaya daga cikin masu gidajen hayar, ya ce duk da zaman da suka yi da ma'aikatar haraji, akwai buƙatar sake duba dokar domin ta tauye su masu gidajen.
Yan da mun ka zamna da ita, ita ta samu an samu ma masu gidajen haya ragowa na kuɗin biyan impôt. Kamar yanzu a ce kana da gida ana haya shi 100 000, to kana da ragowar kashi 25 na patantin za a hidda maka ga shekara. Kuma ita gwamnati baiwa ta ɗauki abin da ba nata ba ta yi impose ko ta samai. Kuma gida shi na gaba da kanshi haya. Ai har yanzu akwai ɗakin da ana haya jika 5 ko jika 10, amma baka iya gida mutum ya kashe miliyan 15 ko 20 ya gina gida, ka ce ka ɗauka shi haya jika 10 ko jika 20, ka san sayan possible. Mai ita ta gina gidajen ta, in ta ce a shiga banza ai ba matsala. Da haya baka zakwa in gina gida miliyan 20 ka shige min ka ce gwamnati ta ce jika 20, to ban ba su na ruhe shi sai me.
To shin wai ko akwai riba da ake samu gaba da gidan haya? Hamanin Gadaje da ke zaman shugaban masu sai da siminti da kayan gini ya ce la'akari da kuɗaɗen da suke gani ana kai musu wajen gine-ginen, akwai samu sosai bayan sassauta farashin simintin da na waya da gwamnatin ta yi.
Za a cewa akwai hita, duk da shike shi tsarin gina na gida, in ka ɗauka mutum ko ya gina gida, ai ba kuɗin haya za su mado ribar gidan ba, tunda shi gidan dama duk wanda ya gina gida zaman kaddara na.
Abin jira a gani dai shine yadda gwamnatin za ta sa ido sosai ga al'ummar ƙasar domin su mutunta wannan dokar. Isu Mamad, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
Majami'u a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na karuwa akai-akai, wanda yawan adadin da aka samu ya tada hankalin hukumomi da suka ɗauki mataki. Abdurrahman Hassan na ɗauki da rahoto.
A lokacin wani zaman sauraron sa a gaban majalisar dattawa, ministan shari'a na Kwangon Guillaume Ngefa ya gabatar da wani takaitaccen bayani game da yawaitar ƙungiyoyin addinai a Kwangon, inda ya ce akwai coci kusan 19,000 a halin yanzu, sannan wasu 30,000 suna jiran a ba su izini, suna jiran rajista. A unguwannin birnin Kinshasa, zama tare a tsakanin jama'ar da ke zaune a unguwanni inda ke da kwai cocin ya gagara saboda irin hargitsin da ake samu a cikin dare wanda ke haddasa fitina sosai. Duk da cewa gwamnatin ta ba da tabbacin 'yancin yin ibada, ministan shari'a na Congo ya nanata cewa za a ɗauki matakai a Kinshasa kan kowace coci da ta haifar da matsala da zaman lafiya da kuma keta doka. A kowane lungu da saƙo a cikin birnin Kinshasa za ka iya cin karo da coci ɗaya, biyu har zuwa uku a cikin unguwa, waɗanda suke kwandare suna yin addu'o'i da kaɗe-kaɗe da kuma raye-raye wanda ake jin ƙaransa da ƙarfi a cikin lasfika. Ornella Ketemo jagorar addinin Kirista ce a Kinshasa.
Les églises ne sont pas mal. Le problème qu'il faut que le chose soit bien et belle en ordre. Il faut que les sonorisations soient un peu en huis clos parce que le fait qu'il y a
Amma akwai buƙatar a tsara abubuwa yadda ya kamata. Ya kamata a ɓoye sauti domin wasu makwabta ƙarar lasfikan na damun su. Akwai ayyukan safe da addu'o'in dare ya kamata a gudanar da waɗannan abubuwa a asirce ba tare da takurawa jama'a ba.
Nuit de prière, mais on doit faire d'une manière un peu modérée pour ne pas déranger les autres.
Haka dai lamarin yake a cikin ƙasashen da ke da yawan Kirista, yayin da kuma a cikin ƙasashen da musulmi suke da yawa, nan ma maganar yawaitar masallatai na ƙaruwa. Fasto Direo Mbanza ya cewar akwai buƙatar samun sauyi.
Nous mettons aussi de la musique dans notre église, mais nous réduisons le son.
Muna kunna kiɗa a cocinmu, amma muna rage ƙarar don kada mu damu makwabta. Muna zaune kusa da makaranta. Idan ɗalibai suna cikin aji, muna rage ƙarar. Abin da ba shi da kyau shine idan mujami'u huɗu ko biyar Suka ɗaga sauti a lokaci guda da babban murya, suna iya damun dukkanin unguwar.
Simultanément un volume très élevé et dérange tout le voisinage.
Yanzu dai ministan shari'a na Kwangon ya tabbatar da dakatar da bayar da sabbin lasisi ga majami'u saboda yawan cinkoson da ake samu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar ta Congo, wanda aka amince da dokar tun a cikin watan Satumba na shekara ta.